Kudu Cyril Ramaphosa zai sanar da matsayar da suka cimma. ANC dai ta shafe tsawon shekaru 30 tana jagorantar ƙasar tun bayan karɓe mulki a shekarar 1994 ƙarƙashin shugaban ƙasar baƙar fata na farko Nelson Mandela, bayan kawo ƙarshen mulkin wariyar launin fata na Turawa. Daga cikin kujeru 400 na majalisar dokokin ƙasar da aka yi zaɓen akai a bana, ANC ta samu 159, babbar jam'iyyar adawa ta Democratic Alliance DA na da 87, sai MK ta tsohon shugaban ƙasar Jacob Zuma ta samu 58, yayin da Economic Freedom Fighters wato EFF ta Julius Malema ta tsira da 39. To ƙarshen labaran duniyar kenan.
Wanda Abdulkarim Muhammad Abdulkarim ya fassara ya kuma karanto daga nan sashen Hausa na DW.
DW harkokin yau.
Ta harkokin namu na yanzu za a ji cewa rayukan gwamman mutane ne suka salwanta sakamakon wani hari da Isra'ila ta kai a wata makaranta da ke zirin Gaza. Muna tafa da shirye-shiryen duniya mai yayi da taɓa kalashe da ma wasiƙun ku masu sauraro. Amma kafin nan mu ɗauko tushen rahotannin daga Benin. Hukumomi a Benin sun ɗage duk wani wato takunkumi da suka sanya wa Nijar na loda ɗanya mai daga tashar jiragen ruwa ta Seme. Gwamnatin shugaba Patrice Talon ta ba wa kamfanin ƙasar China da ke kula da bututun mai wato WAPCO duk wani izinin da ya kamata domin gudanar da ayyukan da suka shafi ɗora jiragensa daga Seme. Ko menene dalilin ɗaukar wannan shawarar? Rakiya Arimi ta haɗa mana rahoto a kai.
A matakin mayar da martani ga ci gaba da rufe iyakokin ƙasar Nijar, hukumomin Benin sun yanke shawarar hana duk wani lodin mai a tashar jiragen ruwa na Seme Pogji. Amma makonni 2 baya ga hakan, a tsakiyar watan Mayu sun koma wani ɓangare na wannan shawarar ta ba da izini na wucin gadi kan lodin jirgin ruwa na farko. Sannan kuma a ranar 5 ga watan Yuni suka ɗage matakin gaba ɗaya. Takunkumin da ya kwashe daidai wata ɗaya, David Morgan mai ba da shawara kan harkokin siyasa cewa ya yi.
Dans le sens où il permet maintenant de mettre le dégel total de cette
A wani matakin na bada damar sanya wannan lamarin kwata-kwata a kan doron Nijar, Benin ta yanke shawarar yarda da duk wani abu da kan iya cimma yarjejeniya tsakanin ɓangarorin biyu da duk wani abu da ya shafi dokokin ƙasa da ƙasa. Babu wani aikin kwantar da hankali fiye da wannan kuma da halin dattako.
Tout ce qui est droit international, il n'y a pas meilleur acte d'apaisement que cela et de bonne foi.
A kan shafuffukan sada zumunta ne 'yan ƙasar Nijar suka samu labarin ɗage takunkumin ga baki ɗaya da aka yi wa ƙasar Nijar, al'amarin da ya samu marhabi sosai a ƙasar. Mustapha Alhaji Adama Obama mai fafutuka ne a jihar Zandar ya yi murna da hakan.
Le fait que le Bénin lève le blocus, c'est-à-dire il revient au meilleur sentiment pour le respect de ces
Ganin cewa Benin ta cire shingen na nufin ta dawo kan mutunta wannan yarjejeniyar, kuma hakan yana karawa Benin girma ne saboda matakan farko sun zubda kimar Benin, don haka muna matuƙar farin ciki.
Déshonore le Bénin, donc vraiment nous sommes très contents.
Suma daga nasu ɓangaren 'yan ƙasar Benin sun yi farin ciki sosai da hakan, duk da cewa rabi da rabi ne, tunda har yanzu ɓangaren Nijar bai bada wani bin diddigin al'amuran Benin kin ba. Sai dai Francis Eloge Atade, manazarci kuma masani kan harkokin mulki, ya ce yana da yakinin cewa hakan ba ya ɗauki lokaci mai tsawo ba.
On attend donc les heures à venir, les jours, pour obtenir de la part des autorités Niger une réponse.
Muna jiran lokuta masu zuwa, ranaku ko makonni, don samun amsa mai kyau daga hukumomin ƙasar Nijar wanda zai bada damar ƙasashen biyu su shiga wani yanayi mai kyau cikin jituwa da juna. Ina ganin 'yan Nijar za su yaba da halin da ake ciki kuma za su kalli ƙasar Benin da idon basira.
Apprécier la situation et vont lire à travers la posture du Bénin une posture plus conciliante.
Domin samun kyakkyawar sakamako na farin ciki kan wannan halin da ake ciki, yanzu haka kallo ya koma kan Yamai, babban birnin jamhuriyar Nijar.
An da Rakiya Arimi da wato ta haɗa mana wannan rahoto. Sai dai jim kaɗan bayan da hukumomin Benin ɗin suka tabbatar da ɗage takunkumin hana fitar da ɗanyen man fetur wato daga Nijar daga gabar Kwatano, wasu rahotanni na nuni da cewa jami'an tsaron Benin sun kama wasu kusoshin gwamnatin Nijar da suka halarci aikin dakon ɗanyen mai, kana tun a daren jiya babu labarin su. Wasu daga cikin waɗanda ake tsare da su har da mataimakiyar daraktan kamfanin nan na WAPCO da ke kula da aikin jigilar wato man fetur na Nijar zuwa ƙasashen ƙetare. Daga nan Bon, ta wayar tarho a bakin aiki na Abdullahi Mamman Amadu ya tattauna da guda daga cikin dangin na kusa da daraktan kamfanin don jin halin da ake ciki.
Eh to, a zahiri gaskiya tun jiya da safe ta tashi da ita da mukarabanta a hilin jirgin Yame suka isa Benin suka sabka. Da suka iso, gwamnatin Benin ya ba su dama sun wuce boda, sun yi tarurruka na shirye-shiryen loda mai a cikin bato wannan na da ya zo ɗaukar mai. Sun tashi sun je port na Seme inda za su gudanar da aikinsu. Sun soma aiki, suna cikin yi wajen ƙarfe 10 na maraice sojojin Benin suka tsaida su, suka ce su hito daga port su je masaukinsu. To sun shiga motocinsu za su koma masauki, sai aka tsaida su kuma aka ce su dakata. Cikin dakatau nan ne 'yan sanda na ƙasar Benin suka zo suka amshe musu wayoyi kuma suka yi gaba da su wajen ƙarfe 10 na maraice da minti 50 haka. To ita ta samu dama ta gaya ma 'yan uwanta cewa ga sunan za a yi gaba da su, ba su san inda za a kai su ba. Marabinmu da labarin ta kenan. A yanzu haka duka wayoyinta a kashe suke, ba a samun ta an yi kira.
Kamar kun sake jaraba ku kira ta ko kuma ku kira wasu daga cikin abokan aikin ta mukarrabanta da suke tare da ita a Cotonou?
Eh to, lalle ni lambobin ta gare ni tun da uwata ce, kuma da sahen gama kahin ni magana da ku na jarraba kuma na gaza samun ta, kuma ba ni kaɗai ba, makusanta da yawa suna neman ta a waya kuma sun gaza samun ta.
To zuwa yanzu ita gwamnati a Nijar ta san halin da ake ciki game da wannan batan dabo da za a ce jami'an hukumar WAPCO sun yi a Cotonou?
To gwamnatin Nijar su suka aika ta can da makarabanta saboda sa ido bisa kan man Nijar da za a loda. Kenan duk abin da yake faruwa da su sun san da shi, kuma ina da tabbacin haka, amma su kuma sun ce a kwanar da hankali, abu ne wanda zai yi sauƙi insha Allah.
To amma me ke dalilin gwamnatin Benin na ɗaukar wannan mataki ne bayan kuma ta ɗage dukkanin takunkuman da ta saka?
Gaskiya ba zan iya gaya maka ba ga dalili. Ita Benin ta ce ba ta da matsala da ma'aikatan WAPCO, da ita waga uwa mu ita ce mataimakiyar shugaban kamfanin kenan, da sunan WAPCO ta tai, kuma babba ce, ta je da mutanen da mataimakanta waɗanda za su kama mata wajen aiki. Ban ga dalilin da ya sa gwamnatin Benin ta hoke su ba har ta kai su inda ba a iya a same su a waya kwata-kwata. Yanzu haka ba a sa abin da ake ciki ba.
Kana batun ba a samun ta a waya kwata-kwata, su abokanan aikin nata akwai wani ko daga cikin 'yan uwansu da ya ce ya samu ko wani daga cikinsu?
A'a, ba mu da wannan labarin.
Wace fargaba kuke da ita game da halin da suke ciki su waɗannan mutanen da aka riƙe?
Hankalin mutum ba zai kwanta ba yayin da ɗan uwanka an tare shi kuma ba wani laifi ya yi, kuma bisa kan aikin shi ya tahi. Kenan fargabar mu shine ba mu san inda ƴan uwanmu take da mukarrabanta ba, ba mu san halin da suke ciki ba, ba mu san ina suka kwamba ba, mu san miyar da suka sha ba, mu san tuwon da suka ci.
To wani makusancin mataimakiyar daraktan kamfanin WAPCO kenan a Nijar da ake zargin jami'an tsaron Benin sun wato kama su a zantawarsa da abokin aiki Abdullahi Mamman Amadu. To masu sauraro, rahotannin da yana zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na DW. Kada ku manta za ku iya kasancewa da mu a shafukan na sada zumunta na Facebook da kuma Instagram ko kuma ta intanet dw.com/hausa. Gaba a cikin shirin zamu karanto wasu daga cikin ra'ayoyinku, amma kafin nan za mu tsaya.